إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 11 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shine kaset ɗinmu na 794 cikin jirgin karatuka da muke gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Allah Maɗaukakin sarki azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiyya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith Salafiyya makaranta ce da wanda babban malamin Allama Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani gina a wannan gari na Zaria ɗai don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah ya da nufi, mu kuma Allah shige mana gaba ya mana da kyau. Idan ba manta ba, jiya mun karkar karatu ne babu zimmatul muslimina wa jiwarihum wahida yas'a biha adnahum. Karkare bayani cewa musulmi, kowane musulmi na yau da alƙawarin su, sannan kowa cikin su yana iya ba da alfarma. Ina fatan fahimta. Don haka din da musulmi ke, idan dai mai hankali ya ɗauko mana alfarma ya ba ya ko ba wani jiwar, musulunci ya hukunta cewa za a zartar da wannan karatun, ma'ana za a zartar da wannan alfarmar tashi ko kuma alƙawari ya ɗauko mana. Mun ji narkon azaba da za a samu wani musulmin ya ba da alfarma ga wasu wanda ba musulmi ba cewa su shigo, sai a samu wani musulmin kuma ya ci mutuncin wanda wancan musulmi na farko ba alfarma. Annabi ya ce tsinuwar Allah na kan wannan musulmi da ya keta alfarmar. Kafiri ya biya kashe ko ya ƙwace dukiya, wanda kafirin ya shigo garinmu ne saboda wani musulmi ya ba shi dama ya shigo. To wannan musulmin na biyu da je wannan abin, tsinuwar Allah da mala'iku da ta mutane gaba ɗaya tana kan shi, da nafila da farlar shi kuma za a amsa ba. Allah shi kiyaye. Yau za mu tashin da ce babun idza qalu saba'na wa lam yuhsinu aslamna. Wannan babun zai mana bayani idan ya zama kafirai baubawi, gwaranci yana bakin su, da suka tashi suna so ce sai sun musulunta, sai suka faɗa maganar gwaranci wadda a iya fahimtar saɓanin suka faɗa. Ina fatan fahimta. To ko wannan kalmar ta gwaranci da take nufin musulunci za ta iya zama a matsayin musuluntar su ko koyaya? Misali shi buga da malam wannan idza qalu saba'ana. Kalmar saba'ana ma'anarta a larabci ne kharajna min dini ila dinin akhar, mun bar wani addini zuwa wani addini daban. Ina fatan fahimta. To sai aka je kuka tura ku jihadi, sai wasu suka ce saba'ana saba'ana saba'ana. Ina fatan fahimta.
To yanzu wannan saba'ana yana na hukuncin musulunci? Ta wata fuskar eh, ta wata ba haka ba. A yayin mujarradin larabcin ba ta nuna haka. Amma in aka kalli ƙara'in dalilan gefe-gefe da suke taimakawa wajen fahimta, zai ce to tunda sun saranda sun ce sabana, suna nufin sun musulunta. Ina fatan fahimta. Shine malacin wala yusinu aslamna, idan suka kasa kyautata faɗin aslamna, ka kamata su ce aslamna, mun musulunta, shikenan sun zama iri ɗaya da mu kenan. Amma faɗin asaba'ana ko zai wakilta wakilta ba, shine babin da Malam Bukhari yake so ya tattauna mana wannan matsala insha Allah ta'ala. A dunkulen kullur kenan, al'ibra bil maqasid wal ma'ani la bil alfaz. Abun kula shine me maqasudin kalmomi, me ma'ana suke ɗauke da su, ba majaradin lafuza ba kawai. Allah sa kun fahimci wannan abun, Allah sa mu dace. Malam sai ce wa qala ibn umara faja'al khalidun yaqtulu, fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama abra'u ilayka mimma sana'a khalidun. Abla dan Umar Allah ƙara masa da yake cewa faja'ala khalidun yaqtulu, sai Khalid ya ringa bin wayannan kafarai, wayannan mutane, yana ta kakkashewa, yana ta kakkashewa. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce Allahumma, a wata kenan, ya Allah, inni abra'u ilayka mimma sana'a Khalidun. Ya Allah, na barranta, ba ni ba abin da Khalid dan Walid yayi. Annabi ya faɗi haka sau biyu, ba ta sai ƙara sau uku yana faɗin wani magana cewa abin da Khalid yayi, ya Allah, ba ruwana da wannan abin, ba hannuna a ciki, ya Allah. Ina fatan fahimta. Wannan taliki al-Imam Abdurrazzaq San'ani ya fitar a cikin hadisin sa, sannan malam zai kawo mana cikakken kissan matsalar a cikin Kitabul Magazi, inda muka zo Fatuhu Makka shekara ta 8 bayan hijira, za mu zo cikin har kissa, asalin yadda kissa ta faru. Da aka ci Maka da yaƙi kafin Hunain, sai manzon Allah yake Khalid ibn Walid da sojoji 350 ko sama da haka zuwa wasu ƙabila masu suna ƙabilar Jazima ne ko ya cewa Khalid ya je ya masa tallan addinin musulunci. Ina fatan fahimci wannan abu. To amma duk sojojin da Khalid tafi da su, kowa da makamin shi a hannu, saboda ba mu da aminci. An aika shi da awa ne, da ya tafi da wajen madadin da ya je ya masu bayani su ce aslamna aslamna, sai suka amfani da kalmar saba'ana saba'ana. Kun fahimta? Khalid me ya fahimta da wannan maganar? Sai ya fahimci kaman izgilanci suke masu. Saboda mene? Ai a farkon musulunci haka sukan ga manzon Allah wannan kalma da sunan izgilanci. Sai ce haza sabi'iyun, wai manzon Allah ya fita daga addininsu na gargajiya ya kuma wani addini. Idan mutum musunta ce saba'a fulanun, sai a ce sabat jam'in su kenan. Kuna lura? Sai suna izgilanci da wannan kalmar. In kun tuna dogon hadisi nan da wannan mata ta ɗebo ruwa ɗin nan, an kanta a kitabu ɗahara, kun tuna? Da Aliyu ya ce mu je wajen manzo Allah, ta ce hadal ladhi yuqalu lahu sabi'iyun. Ina fatan fahimta. So intashar bainal arab an yusammu al muslimina madha as-sabat. Ya yaɗa cikin Laraba kina suna kiran musulmi da suna sabat, guda ɗaya sabi'i. Ina fatan fahimci wannan abun. Khalid sai ya ɗauki wannan fuskar da ganin cewa wannan izgilanci suka yi. To amma a cikin rundunar yaƙin akwai malaman fiƙihu, akwai Abdullah ɗan Umar, ina fatan fahimta, akwai Salim Maula Abi Huzaifa da suwaye da suwaye. To shi Khalid ya kalla ka kawai sai je fara datsar su kawai, ya fara yaƙi da su, suka ɗan ƙwarin kare kansu, ƙarshe suke saranda gaba ɗaya. Sai Khalid ya kama su a matsayin bursunan yaƙi, shine kwamanda. Su ɗan wasu ce mashi mutanen ba suna nufin izgilanci ba ne ko sun fita, kalmar da ta yawa a kunnuwansu wadda aka yaɗa ita ce suke faɗa. Kun gane maganar?
Kalmar da ta yaɗa a garinsu cewa ai Muhammadu ai sabi'i ne, ita ta zauna ta nan shine musulunci. Sai suka ɗauka saba'in ɗin shine musuluncin, sai suka ce saba'ana. To na dama ina fiqhun da mai musulunta bai na san fiqhun kaza abin nan. Da haka shikenan Abdullahi bai kaɗan ya ce a'a kaza da kaza dai. Khalid ya ɗaude su, aka ce sai ba kowa cin sojan shi adadin bursunonin yaƙi riƙe. Ina fata kuna fahimta. Ana cikin tafiya ne can da aka wuni aka kwana, sai Khalid yanke shawara ma to waɗannan duk a yanke su mana a huta. Shine Khalid sai ce kowanne soja ya yanke bursunan yaƙin da ke hannunsa. Wasu daga cikin marasa fiƙi sai suka yanka ɗin. Ina fata an fahimci wannan abu. Wasu suka mene? Sai suka yanka. Akwai wata kisa mai ban tausayi ma. Wanda aka zo a yanka shi dan Allah a bari, shi ba cikin waɗannan mutanen ƙabilar Banu Jadima yake ba. Amma ya biyo wata budurwar shi ne. A bari dan Allah ya ido huɗu sannan a yanka shi. Ina fata an fahimta. Aka je aka kai shi ko wajenta ne haganta suka gaisa, shike nace a cire kanshi din. Aka kashe shi kuma ta zo ta sauko da ta faɗo daga kan raƙumin dake tana zuwa ta kalle shi. Aka ce tun ta jaja numfashi ɗaya biyu, ita ma sai ta bi shi. Ya ta rufa kan wannan mutumi ɗin. Annabi ya faɗa, alaysa minkum rajulun rahim, ba mai tausayi ne a cikin ku. Ina fatan fahimta. Abdullah dan Umar da Khalid ce aka ce sai ce sam ba zai kashe nashi ba, kuma yana ba da fata kan wanda ya kashe nashi. Ina fatan fahimci wannan abun. Shi sai ya sassaki nashi, da shi da ansara da muhajirin suka saki nasu, kowa ya kama gaban su ba su kashe nasu ba. Ina fatan fahimta. Wani cikin sojoji shine marmaza ya gudu ya tozo ga manzon Allah, ga fa abin da ke faruwa a can da ka aika mu. Shine annabi ya ce cikin sojojin akwai wanda ya wa Khalid inkari, aka ce eh. Sai ce shi dai dake bai san Abdullahi dan Umar din ba. Sai ce akwai wani mutum mai kama da kaza da kaza, ya siffanta Abdullahi dan Umar da Abu Huzaifa, ba Abu Huzaifa ba, dan shi ɗin nan mai sunan shi Salim Maula Abi Huzaifa da sauran saka. Annabi sai ya shiru, shine ga wannan addu'a cewa Allah ba ruwana ba wannan ba da hannu a cikin wannan lamari din. Da haka wannan kaga wa'ancan da aka kashe su aka kashe musulmi ko kafirai? Musulmi aka kashe. Ina fata an fahimci wannan abun. To shine annabi ke barranta da wannan aiki na Khalid ibn Walid. To da aka zo yanzu Khalid da ya wannan aiki mai hukuncin shi kenan, manzon Allah na mai bacin ransa don na mai bai daidai ba, amma manzon Allah sai ba shi hanzari akan ijtihadi, amma ijtihadin kuskure. Mai yiwuwa tun da shi kanshi Khalid din shekarar shi na da musulunta a lokacin. A shekara ta nawa musulunta Khalid? Eh? Tara. Eh? 10 ba? Aji ba, shi ma na cikin dulaka kenan ko? Ba kuwa sa riƙe tarihi ne malam. Ai da shi aka yi sulhun Hudaybiya in za ku tuna. Amma baɗi shekara ta 7 kenan, a lokacin da je musulunta kenan. Da shi da Amr ibn As duk shekara ɗaya suka musulunta. Ina fatan fahimci wannan abun. Da aka ga a shekara ta nawa? Ta 7 musulunta, a shekara ta nawa aka je wancan yaƙi? Ta 8. Kaga har yanzu bai san fiqh musulunci ba tukuna. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. To kun ga wannan hadisi yadda yake ɗin nan. Akwai wata gaba da nake so magana kada ta kuce mun nan wajen. Ina ƴan madakhila masu cewa ba a wa shugabanni inkari in sun zo da munkari. Ya za su da wannan hadisi na Abdullah dan Umar da Abu Huzaifa da suka yi ƙarara gaba da gaba suka ce ba za mu yanka namu ba, kuma baka da dama kai wannan hukuncin da kai, kuma suka saki sojojin nasu. Abdullah dan Umar shi ma ba khawariji ne? Kun fahimta? Salim Maula Abu Huzaifa shi ma ba khawariji ne? Ina fata kun fahimci abu. Kuma annabi sai da tambaya, ba ma wanda ya mai inkari, sai da aka mai akwai wanda ya inkari.
Sannan hankalin manzon Allah ya kwanta. Kenan al'umma ta ba da zauna zabar gada ba, suna ganin munkari amma ba su yi magana akai ba. Wannan shine fiqh da ke cikin wannan hadisi din. Iyakan lalacewa ce a ce wai al'ummar musulmi su zauna suna ganin munkari, mafi karanci da baki ba su iya magana ba, tir da al'umma za ta zauna a wannan rayuwar kuwa. Kullum abin da wancan matasa da malaman suke makaka suka ganewa shine ɗaukan makami fa daban, fito na fito da shugaba ɗauki makami a yaƙi da shi daban, rashin yadda da abin da shi wanda ya saɓa shari'a ko ya saɓa daidai, wannan kuma abu ne daban. Ba abu guda biyu ba ne. Wannan ba za ka iya ƙira sai ka mujalladi nawa in ka ce za ka lissafa salaf tun daga zamanin manzan Allah har zamanin kaza da kaza, sai ka buƙatun mujalladai kana tara tarihin sahabbai tabi'a wanda suke inkari ga shugabanci da shugabancin da ake yi karar a cikin jama'a kuma. Haka mujalladai. Shi sa da aka matsa wani malamin cikin sa aka ce ga cin sirri alamin sai ce wai Siyar A'lam an-Nubala ba littafin na aqida ba, littafi na tarihi. Da yake sarrai ya shigo cin abin dole sai ya kafa abin da yake zuciyar shi tukuna. Ina fatan fahimta. Amma a cikin tarihi da muke kanta ba ma cire aqida a ciki, babu darasa na aqida a ciki. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka kada a ruɗi 'ya'yan mutane da wannan magana. Wai ba inkari, kuma wai sai ya zama wai an yi inkarin wai malami ya zama kawariji. Ana nema a kore mutane daga cin gajiyar iliminsa. Sannan kuma ka ji wani shirme da ake kuma sai ana nema kuma a nemi amsuwa ta hannun nuna alaƙa da malamin da aka ce ba khawariji ne kuma. Me nake fi da wannan abun? Sheikh Malam Sa'idi Mai Kwano, ɗaliban da suke ‘yan madakhila, wayan ‘yan tsagerin ɗaliban da suke bidi'antar da Malam Albani da Malam Jafar, dan na ce tsagera, dan sanda ake harkar wahalar da'awa ba su ma ba wasu ma kwai wasu ba a duniya ba. Ba kuma abin da suka sani sai kalmomin larabci da lankwashe farce, ba abin da suka iya kenan kawai a cikin abin nan. Da haka tsageranci ne wannan magana. Wani ya kwashe rayuwar uwarka a raye yana fama da da'awa, yana yaɗa addinin musulunci, ya kai musulunci ko ina, ya kai sunna ko ina, an ji salafinci a bakin shi ko ina. Yau kawai kaza ka ce ai wani ba khawarije ne, a daina jin karatun shi ma, hukuma ta hana ji karatun shi. Wani ba tsageranci ba ne? Ba rashin kunya bace wannan? Ko kullum abin suke so shine wai suna so su mene? Su samu recognition saboda Malam Albani da Malam Jafar Allah ya sa masa albarka a rayuwa, sun amsa hannun mutane. Allah ya tsare ayyukansu, har yau mutane suna jin ƙishin ruwan karatukan waɗannan mutanen, suna son su a zukatansu, suna sa ƴaƴansu sunayensu. Su kuma ku barka gana sai mutu ba wanda ya sa sunan wani a cikinsu. Wallahi ka je makarantu gani da makarantu da masallatai, Malam Albani Mosque, Sheikh Jafar Madarisa, kana da iyaka, ka san iyaka wayannan? Ba iyaka ko ba haka ba? To su kun ba ni ji labarin su saboda sun yi tsageranci ga manyan mutane. Wai sai suna cewa to wai ai ba wanda ya san da'awar salafiya wai sai Malam Sa'idi Mai Kwano. Ba wanda ya kai shi wai irin ka, ba wanda ya kai Malam Sa'idi Mai Kwano sanin da'awar salafiya, wai ai Malam Albani ma shi ya faɗi haka. Kaji ɗaya kenan. Kuma wai saboda haka ne ma muka sa Malam Sa'idi Mai Kwano yayi wa Malam Albani sallar jigawa. Ina fatan fahimta. Da haka kamata kenan a bar abubuwan da Albani ke karantarwa a ɗauki ta Malam Mai Kwano kenan. Wannan ƙarya ne kuma kuskuren jahilci ne da rashin fahimta da son zuciya. Shi kanshi Mai Kwanon ku je ku tambaye shi, ku je ku tambaye shi, ya san wani malami a duniyar Najeriya da ya da'awar salafiya da sunan salafiya a Najeriya wanda ya wuce wannan malaman guda biyu? An ji shi an taba jin labarin da'awar salafiya ne? Amma san waye Mai Kwano ba da Albani dan ɗauko shi dan aje shi kusa da shi? Ba wanda ya san wani Mai Kwano, ba wanda ya san shi sai da Albani dan aje shi kusa da shi tukuna. Kuma har yanzu wannan albarkacin yake ci, har yau wannan albarka yake samu, sai da Albani dan aje shi tukuna sannan yake dan samu wannan abun. Yau kuma ya tara wasu ɗalibai suna cin mutuncin su Malam Albani ya kasa ya baran-baran da su, Duk da yana da awar cewa shi ba tare da su yake ba. Ina fata an fahimci wannan abun. To abu na farko da za mu ce shine wannan kun kuskuren fahimta, ba ku san Malam Albani ba, ba ku san Malam Mai Kwano ba. Ku tambayi Malam Mai Kwano, shi da kanshi ya faɗa a nan makaranta da yake karancewa, shi fa ya san faufau sama da ƙasa ce tsakanin shi da Malam Albani. Ku tambayi Mai Kwano ɗin. Ya faɗa ko bai faɗa bai ce mu ɗaliban Albani watakila mu ne sa'o'in shi. Ya zo ya fara karantar da littafin aƙida, ku tambaye shi. Wasu littafan na aƙida bakin me ke jin su, kar kai da akan ga annan ringa tsinta wasu abubuwa ɗin. Ina fata an fahimci wannan abun. Muna faɗi ne wannan, kun san ba al'ada ba da abu, amma muna so mu fayyace al'umma ne dan a daina yaudarar ɗalibai na da suke karatu a duniya da waɗannan maganganu guda biyu. Ina fata an fahimta, a wajen mu yake jin wasu abubuwa ɗin ma shi ma. To ta yaya kuma za a ce wai ya fi malamin mu sanin da'awa? Shi yana sanin wasu abubuwa a wajen mu mu ɗaliban Albani ɗin. Kuma zai ce kuma sai a ce kuma ya fi Malam Albanin kuma sanin da'awar salafiya. A ina aka samu haka? Littafan sai mun ɗauko nuna sa ne ga wasu abubuwa a cikin nan abin nan ɗin. A nan yake samu ya printing ɗin wasu photocopy ga wasu. Ina fata an fahimci wannan abun. Da haka ai akwai ka tobara ka ce wai Malam Jabo, wai malam Mai Kwano ya fi Malam Albani. Wannan Malam Albani dan ya yabe shi a wannan hali ɗin, ya yabe shi akan abin da ya bayyana a zahiri gare shi ne. Kuma ba ɗan adam ba a kama shi da laifi in ya bayyana abin da mene, abin da ya sani. Abin da ya bayyana hannun Malam Albani kenan. Kai ka san Malam Albani idan ya san Mai Kwano da wannan aƙida ba zai ƙyale shi ba. Yadda yake bin kowace matsala, kowanne mutum ya saba haka kuma Malam Albani zai bi wannan mutumi ɗin inda ya san shi da wannan aƙida ɗin. Hasali sai ƙarshe-ƙarshe da rayuwar Albani ne aka samu sun fara faɗakar da Albani cewa ga fa abin da yake ciki. To ka san Malam Albani mutumin kirki ne, wala nuzaki Allah ahadan. Shine fatan bar za a zauna da shi insha Allah za a yi kaza. A ƙarshen rayuwar Malam Albani ke wannan abu, cewa ba zai a ce duka malaman Gusau baka shiri da su ba. Za a samu za a ga do menene matsala a daidaita. Tunda ko da kace ne babu shakka Malam Mai Kwano malami ne Ahlus sunna, yana da kyakkyawar aqida tauhidi da aqida ta gari. Ina fata mun fahimci wannan abun. Da haka wannan magana cewa wai ma akwai da ya taba ce min wai ai wai Malam Albani bai san su irin su A'idul Qarni ba, bai san Safar Hawali, wai abu ma sai ban da ce malam eh in ma ka ji wai da Malam Albani ke cewa to su wani su wani su ma kaza ne, wai sai ɗauka wai malam bai sani ba ne zai ke jin magana. Bayan a lokacin muna da littafan A'idul Qarni wanda ya rubuta da wanda aka rubuta aka yi mai raddi da littafan gasar mu Malam Albani ya kanta mutum a muciya ba a nan ba ma fa. Muna da wannan magana, mun san wai A'idul Qarni, mun san su wai a lokacin shi ya ɗauka wai wannan magana Allah yake ce to Yesu shi ma wani kaza ne. Ya kasa fahimtar waye Albani. Wani lokaci ka bayyana ɗan jarida ne. Ina fatan fahimta. Shine ya raka Mai Kwano akan wani abun dan mutane su abin nan. Mai wa aji a bakin shi ma ba wai san shi kaɗai ake jin wannan magana a bakinsa ba. To wannan bai nuna cewa Malam Albani bai san wannan aƙidojin ba. Amma ka nemi tsofaffin kasa-kasan shi, wataƙila kai karo da radda yake ci gaba da lugudi akan wa'annan mutane ɗin. Ina fatan fahimta. Su Sayyid Qutb da suwa da suwa, ka ji yadda yake lugudi akan sa. Amma matsala mu bambancin mu da su shine mu ba ma zalunci. Idan mutum ya abin kirki ba za mu yi destroying ɗin kuma abin, idan ya abin rashin kirki ƙwara ɗaya ko biyu ko ku ba za mu rusa abubuwan alheri da muka san yana da su ba. Mu ba haka muke ba. Rada ta kama aka buja sai a kama shi, kuma haka ne. Da lazimi in dan Albani ya yabi Sayyid Qutb lokacin ko ya yabi abin Hassan Banna lokacin, lazimin shi shine ya goyi bayan dan bid'a. Ai da duk sai su kafirta sauran malamai, zai ce su Albani ma duk yan bid'a ne. Nasiruddin Albani, ku je ku rubuta littafin Manzilatus Sunna da littafin sa Muktasar al-Ulu, sau nawa yake kafa hujja da maganin Sayyid Qutb da Hassan Banna da suwaye da suwaye. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan ɗaya kenan. Da haka cewa wai Albani wasu abubuwa, wannan ƙarya ce, shaci faɗe ne, shirman banza ne. Kun ji misalai. Shi Mai Kwanan shi ya san haka wannan abubuwan, ya san abin da muka tara, abin da aka tara a makarantar nan.
Shi ba zai iya faɗin cewa wai Albani koyan aƙidar salafiya da manhajin salafiya a hannun shi ba ne, shi ba zai iya faɗa ba. Amma ku je ku samu malamin naku ku yi magana shi ku ji, ba zai iya faɗin wannan maganar ba. Ina fatan fahimta. Kuma shi ma an san shi a fagen da awar salafiya saboda malam Albani ya jawo shi. Ina fatan fahimci wannan abu. Ɗaya kenan. Magana kuma sallah da Malam Sa'idu Mai Kwano ya yi wa Malam Albani, wannan wani abu ne da Allah ya kaddara haka zai yi. Ina fatan fahimta. Ba an yi ba ne saboda mene? Saboda cewa wai shi ne fa kowa ko kuma shi fa kowa sanin manhajin salafiya ko dan menene. Ina da tabbacin ɗaliban Albani mu kenan, da a ce yanzu ne za a janaza Albani, ma salla alaihi illa tullabu, ba wanda zai mai sallah sai ɗaliban shi. Amma kai a gware ke sai aka kawai to shikenan, tun da shi ya zo da wuri kawai shikenan a sa shi mai sallah. Ina fatan fahimta, tun da ya samu ko ya zo. Wannan shine to sallah kuma shikenan sai ta hukunta sai a rugu dan yi Albani sallah, shikenan sai ta zama dalilin ruguza shi Albani da awar da yake da komai da yake karantarwa. Waye zai da wannan abun? Ka gama rayuwarka kana karantarwa sai wani ya zo maka sallah sai rusa duk abin da kai. Akwai ɗaran daidai da wannan maganar? Ina fata an fahimci wannan abun. So wannan maganar sallah to kuma me yasa suke kawo maganar shi Albani sallah? In sun yarda cewa Albani dan bid'a ne, ba khawarije ne, ba wane ne wane ne, ana dan bid'a sallah ne? To shi ma Mai Kwano a ka'idojin yan madakila shi ma ya zama dan bid'a kenan. Wallahi talla shi sa wani saurayi na ji shi daga Mina yake cewa shi ma Mai Kwano mumayyi ne. Wani yare ne su ke kiro suke faɗa kansu mumayyi ne, saboda lazimi shi ne in har zaka ce wane da wane yan bid'a ne saboda suna kaza, to ai ya kamata ka haɗa da Malam Albani, shi ma yana yin wannan abin, kuma ka zo kai mai sallah kuma kana yaban shi, kai ma ka zama dan bid'a kenan. Da a ka'idar shi ne ba a yaban dan bid'a, in kai ba ka zama kai ma dan bid'a. Wannan abin da ogan sai yasa suke nan shi malam mai sunan shi Malam Almadakali ɗin nan. Ina fata mun fahimta. To su ma lazimi Mai Kwano zama dan bid'a kenan a wajen su. Da haka barka ji wannan tafiya, ina wani siya ga ɗaliban duniya na musulmi, wallahi su bar wannan tafiya din, ba daidai ba ne. Su shagalta da sanin hadisan manzon Allah, fiqh, aqida da sauran su, je shagalta da wannan abubuwa da bautar Allah madaukakin sarki. Amma da ba ƙoƙarin cewa sai su ruguza wasu malamai a duniya ba tukuna. Malaman da sun kafu, gaskiyarsa ta bayyana, albarkarsa ta bayyana, wallahi su sanci wannan abin tukuna. Kuma a malaman duniya kaf, a wanda muke so a zamanin, wanda malami ne ya ba abin da suke a ciki su kawo mana, sai dafa su mogal. Kun zo su mogal shi na ce malaman zamanin nan ulama wal asar, malam na Bin Baz, Nasiruddin Albani, Uthaymin, sai su karo Rabi Madakali su sa. Ai Madakali bai cikin jinsin wayannan malam, ba daga cikin wannan jinsi din. Ko istisna yake shi ba zai go cikin isin mustasna ba, ba a cikin su ma. Akwai ninkin ba ninkin Madakali a duniya ga sanan. Ko kuma sai su kawo wani mutum su sa su sa kalawai su ne malamai. Ina ake magana malaman duniya su ne su Malam Nasiruddin Albani, su Jafar, su Malam Bin Baz, su Malam Ibn Uthaymin. Ina fatan fahimta. A wajen tafsir din su Malam Shanqiti, irin su ga Abdul Muhsin Abbad nan, su Salih Al-Fawzan da sauransu ne suna duniya dukkan su ba wanda bai inkari ga wannan take-taken da waɗannan madakilan suke akan shi ba. Ba wanda bai inkari ga waɗannan madakilan ba. To ta yaya musulmi za su bar wa'ancan malaman da duniya ta gansu ta da malaman duniya ne su kama su bar shi su kama ganin Rabi'u? Ta yaya za a bar wannan a kama ganin Rabi'ul Madkhali, a bar ta wancan jigajigan wa'annan malaman? Wannan ba zai kama ba, zai hankali ba zai yi ba. Ina fatan fahimta. Dole magana wa'ancan jigajigan malaman tana sama da ta Sheikh Rabi'u Al-Madkhali. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka Allah samu dace. Wannan dan dai ratse ne kawai dan kan manta da wannan kalma din. Ina fata an fahimci wannan abun. Kuma ko an ji wata magana mai wari irin wannan a makarantar da Hadis, to ba ita ce fatawar da ba kuma makarantar Albani ba ce. Mu abin da malaikantar da mu cewa muna da ruwa daga cikin ƙa'idojin da da muke tafiya shine akwai mu da ruwanmu da current affairs, cewa za mu sa baki a cikin abin da ke kai kuwa komo. Yanzu a Najeriya da muke tafiya jama'a, mun shiga wani tangali tangali mutane ba sani ba.
Muna cikin wani hali mafi tsanani na siyasa, amma da yawa awamul musulmi ba san halin da ake ciki ba. Malamai sai ja baki su shiru, sun san abin. Ina fatan fahimta. Waye next president a Najeriya? Hmm? Kaga ba ku sani ba. Ana nan ana ta shirya yadda za a taɗe mu, a sha mu, a share mu inda ake son sa ɗin. Ka san mawushin yasa zai taga tsawon jan shi yake yi gaji ya faɗi haka ko? Ana shin a jami'a yarba ma a ƙasa. Kuma sai a ce malamai za su baki su shiru. Ku auna gani mana, hannun mutane da wanda aka ba mu, hannun Tinubu ne, hannun Goodluck Jonathan, hannun Alhaji Atiku Abubakar, hannun Amaechi, hannun Osinbajo, duk nan kujera take yawo fa. Ko tana akwai wani waje take yawo bancin nan wajen? Tinubu, Amaechi, Goodluck Jonathan, Osinbajo, mutum ɗaya ne mai sunan musulmi, Abubakar, Atiku Abubakar. Ok, wace shi ma Alhaji Bola ne ko? To, ina fatan fahimta. Musulmi ba su gane manufar da ake ciki ba, ba mu san da aka tunkara ba. Za a ce musulmi ai su ja baki su shiru, ba ruwansu da siyasa, saboda kai daƙiƙi ne, sai an zo an yi sallar da kake ta gagare ka. Allah ji kan Abubakar Gumi da ya magana ce sallah ta fi sallah a lokacin yan ɗariƙa suka samu kasuwar siyarwa. Siyasa ta fi sallah, eh, sai suka samu kayan siyarwa ko suka yi tayawo, eh, kun gani ba, ai bai hude ne ya ce sai gashi da siyasar hana su yin sallah. Jumo'i nawa muka ba mai sallah ba a nan wajen? 11 ko 12, 11 a nan Kaduna. A Kano guda nawa? Uku ko huɗu. Niger guda nawa? Duk da siyasa aka yi, inda an samu musulmi garanti gangariya, akwai musulmi zai ce a zo na gida ka ai sallar juma'a ne ko ka ai sallar kamsu salawati? Ina fatan fahimta. To mu tun asali a cikin da'awar shi Malam Albani ya faɗa da Rome da current affairs, kuma za mu yi inka daga dukkan munkari da muka gani, amma ba za mu taɓa yadda a yi khuruji a kan koda waɗannan shugaban da ba na musulunci ba, ballantana in akwai shugabannin musulunci ɗin, shi ne a ɗauki makami a ce a yaƙe su. Shi sa kaga a Najeriya ma ba wanda yaƙi da Boko Haram irin Malam Jafar da Malam Albani. Suna su malaman shiru suka yi a lokacin, suna tsoron bindiga. Ko ba ka ba ne ba? A yanzu an lafa ne, kowa yana da bakin magana. Har yanzu ma khawarijan ba sa tunkare yan Boko Haram da ta'addi su tunkare su, sai dai sun ga kwana-kwana suna kewaye-kewaye a wajen, saboda har yanzu na tsoro. Amma mutane suka sai da rayuwarsu akan su ga sun ceci imanin musulmi, kar su zama khawarija, kar su zama kaza da kaza, ko kuma su ne aka juya ana jefa da wannan abin. Ramatni bida'iha wan sallat. Su wani madakil da kuke kallon su ko, idan ba Allah yake ba, kada Allah ya sa masa albarka, kada Allah ya taimake su akan abin da suke nufi. Addu'a da muke kenan, Allah ya gane da su. Wallahi in ba ku sa wata sai sun yaƙi musulmi su ma. Kuna nan za su suna yaƙan musulmi da sunan cewa su ne musulman gaskiya. Duk wanda ya saba masu, ah, to ka kalli Ibn Albani ka ce dan bid'a ne, ka kalli Jafar ka ce dan bid'a, Malam Idris Abdulaziz Bauchi ka ce dan bid'a, duk inda ka ce ɗan bid'a ne, ka ce da mutum ba khawarije. Me kake nufi da ba khawarije? Shine jinin sai halar annabi ya ce wanda ya ke sai yana da lada. Ina fata an fahimci wannan abun. Da aka yara in ba ku san inda aka nufa ku kan ku ya buɗe, idan ku ya buɗe, Allah kyauta. To mu koma cikin karatun da muke ko? To hali kun ga manzon Allah a nan bai wa umma Abla dan umma fada ba cewa dan menene kai inkari. Ina fatan fahimta. Hasali ma sai dai tambaya, ba wanda ya inkari tukuna. Amma Abla dan Umar ya ɗauki makami akai? Bai ɗau makami ba. Sai dai yayi abin da ya gani ya dace da shari'a. Kutun tafiyar da aka da Sayyidina Umar da Abubakar da Umar da Abu dan As da aka sashi a kwamanda, wani yaƙi da aka je, za ku tuna? Ga sanyi a kunna wuta, ce ba za a kunna wuta ba. Aka zo sallah yana janaba kuma ya masa taimama yayi sallah. Aka kaza suka ce san bai sai da wannan abin nan ba, amma ba su ɗauki makami akai ba. Sun tunkare shi da inkari akan abin da ya sai da aka zo annabi ya bayani, suka yi bayani, annabi ya ce ai yana da gaskiya akan abin. Na ce muku za a tattauna irin wayannan maganganu suna za cika littafi. Da haka Sheikh Malam Alkasim Hotura yana naƙadin wasu daga cikin wayannan maganganu ɗin. Da dai sauran malamu kamar da muka ce muku har yau fa Ba mu waiwaye na 'yan madakilan ba ne tukuna. Amma mun basu da Sheikh Malam mai shago. Muƙaddima yi masa kasa 70 ko a muƙaddima. Yawwa. To kaga sai su je su ba da amsa kasa 70 tukuna. Ina fatan baji abin nan. To kafin a zo lokacin da za mu dira akan ita matsalar tukuna. Allah shi kyauta. Da haka in kun lura a nan wajen sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, sai annabi ya inkarin wannan abin da ya yi. Wannan kuma yake karantar da mu dan wane namu ne ko idan yayi ba daidai ba, sunan abin da ya mene ba daidai ba. Ina fata an fahimci wannan. Za mu zo mu ji to yaya an biya diyya wa'annan mutane ko ba a biya ba. Amma ku duba Fathul Bari inda yake cewa qauluhu wa qala Umar ɗin nan ko? Ban kanta wancan magana ba ko? Shi ne malam cewa qala Umaru, Umar dan Khattab Allah ya masa da yake cewa idza qala matras faqad amanahu. Amanahu. Idan mutum ya ce da ni matras, me matras? Shine la ba'as, la takhaf. Ita kalmar matras kalma ce farisiya, ma'ana yare ne na 'yan ƙasar Iran, wanda ma'anar shine kakka tsorata, kana cikin aminci. Kun gane? To da zai zo ya ce mu mataras, ma'ana yana neman aminci kenan. Faqad amanu, to zan bashi aminci domin na fahimci abin da yake nufi. Ba dole sai ya ce asta'aminuka ba, ba sai amfani da yaren da nake ji ba. An fahimta ko? Inna Allaha ya'lamu alsinata kullaha, Allah madaukakin sarki yana sanar da yare dukansu. Sai mala ya ce wa sai ya ce wa qala takallam la ba'as. Wannan shi ma wani hadisi ne da mun kanta ɓangaren shi a baya, ina fatan fahimta. Shine sai na Umar ne da aka kamo Hurmuzan, in za ku tuna. Da Hurmuzan ya zo a firgice, ya zo, kun tuna shi, mun karatun shi a baya, wanda aka je ƙasar Farisa yaƙi, an gane, ya ce ya kakkashe musulmi, ce shi ba zai sako daga inda yake ba, sai dai in an yadda ba zai zauna ƙarshen hukuncin kowa ba sai ƙarƙashin hukuncin Umar. Aka ce an yadda ya sako, Abu Musa ya sa aka aiko da shi da sa Anas ɗan Malik aka kawo shi Madina. Umar ya ji haushin shi dan ya kashe sabai da yawa shi ma. Da ya zo shi ne na firgice, ce shi ne rukubar sai na Umar cewa, Umar ya ce kai magana mana, sai ya ƙin magana, ya ce kai magana, sai ce shi sai dai an bashi aminci, aka ce an bashi aminci. Umar ce yi magana, la takhaf la ba'as. Kaga an bashi aminci kenan. Ba wai sai amfani cewa if anta aminun ba. Kun fahimta? Yace la ba'as, yi magana. Sai dai maganu Umar ya jawo shi zai kashe shi, a sai ya ce a'a ya amir mu'minina, ka ba shi aminci. Yace a ina aka yi haka? Umar Abu Umar sai ce a tambayi sauran sahabbai, suka ce gaskiya ne ka ce mashi labas. So shikenan, ashe zai musunta, zama mutum kirki, sai musunta a ƙarshe bayan duk abin da aka ya faru. Wani adalci na ganin musulmi. Ka kuma ta Anas dan Malik yana da wani gwarzon soja, za ku iya tuna shi? Shi ne wane? Barra'u bin Malik. Shi wancan Anas bin Malik. To wanda ya kashe Barra'u bin Malik, kun tuna lokacin da aka je yaƙin Yamama? Da aka je yaƙin Yamama, waye ya kundin bale ya fada katangar su Musailama? Shine Barra'u dan Malik ya buɗe ta, ko ba haka ba? To wurin sojan kundin balan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To shine da ya je shi shine harbe shi, Hurmu zai kashe shi. To sai ga wannan ai na kashe wanshi jiya, amma yau shi ke kwan a bani aminci na goyon bayan gaskiya. Sai ce dole ku fi ƙarfin mu. Ina fatan fahimta. Kun ga da bin Allah da gaskiya ake samun daraja da ƙarfi a duniya, ba da wayo da surutu ba, ba da zalunci da danniya ba. Kuma har yau da musulmi za su bi karantar musulunci, dole dole sai sun zama a sama, ko an ki ko an so. Amma wannan kaskancin da kake ganin musulmi suna fama da shi shine sun aje karantarwar manzon Allah a gefe, suna wani abu daban ne. Shi yasa kowane ɗan boko zai ce musulmi ya kamata a samu accountant ne, because chartered accounting in ba ka da shi ba za ku zama abin nan ba. Sai ya ba da significance na karatun shi da yi. Lawyer ko mene? Just we have very few SAN in our locality. Ka gane ko? Yan ana buƙata a samu lauyoyi manya-manya a cikin mu kaza kaza. Yes, muna buƙata. Amma ba shine mafitan musulunci ba da musulmai. Ina fatan fahimta. Injiniya kuma ya ce ba injiniyoyi. Wane ne ce? A'a, duk sun manta da asali.
Wayannan ba su ne asali ba. Idan har muka ba Allah da manzon Allah, Allah zai ba mu buwaya. Ina fata mun fahimci wannan abu. Da aka san da muka ba Allah da manzon Allah ya zauna mana kima ko menene, za mu ga cewa a haka ne za mu gane adadin lauyin da muke buƙata mu ga mun samar da su, adadin injina mu ga mun samar da su. Amma aka ji Allah duk an yi wa'ancan babu Allah ciki, dukkan sun zama taron tsintsiya ba shara, kamar yadda muke a yanzu din. Allah shi kiyaye. To a nan sai malik ke cewa a cikin shari sai cewa qauluhu, inda yake cewa qala Umar, Umar yake cewa idza qala matras faqad amanu, inna Allaha ya'lamu alsinata kullaha. Wa sallahu Abdurrazzaq. Abdurrazzaq San'ani ya fitar da wannan hadisi din ko? Wancan da nake cewa qala Ibn Umar ko? Nace muku Abdurrazzaq, ina nufin wato shi malam Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabul Magazi da isnadi ingantacce. Sannan wannan shine Abdurrazzaq San'ani ya fitar da shi min dariqi Abi Wa'il, tani Abi Wa'il qala yake cewa ja'ana kitabu Umara wa nahnu hasilu qasra Farisa. Wasiƙa sai da Umar ta zo mana alhalin mun tsare birnin Farisa. Faqala sai ce idza hasartum, qasr shine kaman ganuwa haka da ake da su, hisin. Idza hasartum qasra, idan ku je ka tsara wani gari, fala taqulu, ka ku ce inzil ala hukmillah, cewa ku sako a bisa hukuncin Allah, fa innakum la tadruna ma hukumillah, dan ba ku san hukuncin Allah akan wayannan mutanen ba. Walakin inziluhum ala hukumikum, ku ce ku sako ne akan hukuncin da za mu yi muku. Sun maqadu fihim, sannan sai ku hukunci abin da ya dace da su. Wa idza laqiya ar-rajulu ar-rajula, idan mutum ya da wani faqala ce la takhaf, ya ce kakka ji tsoro, faqad amanu, to san fa ya bashi aminci ne. An fahimta? Wa idza qala matras, idan ya ce da shi matras, faqad amanu, to ya bashi aminci ne. Inna Allaha ya'lamu al-alsinata kullaha, domin Allah ya san yare dukkan su. Wa awwalu hadha al-athar akhrajahu Muslim, farkon wannan asali Muslim ya fitar da shi min tariqi Buraida marfu'an fi hadisin tawilin. Wa matras, ya ce kalmar matras ɗin nan kalmatun farisiyatun, ma'anaha shine kalma ce ba farisiya, ma'anarta shine la takhaf, kakka ji tsoro. Wa bi fatahil mimi wa tashdidil musannat wa iskanir ra'i ba'daha muhmala. Yace bi fatahil mimi, mimun din za mata fata, wa tashdidil musanna, wannan mai ɗigo bi a sa mata yadda a ce mataras. An fahimta ko? Wa iskanir ra'i, ra'un za mata sukun, ba'daha muhmala, sannan kuma mara ɗigo, sinun mara ɗigo. Sai ce wa qad tukhaffafu ta, amma lokacin akan sa wa ta din fataha ko ba ta da shadda ba. Wa bi zama ba'du man laqinahu min al'ajam, da haka wanda muka haɗa su cikin Farisawa suka yanke cewa haka ake kanta matas ba mataras ba. Kun fahimta ko? Kila wa qila bi iskanil musanna wa batil wa'i, gashi nan haka dai kawo mana. Sai cewa zahir annar rawi fakhama, gashi nan. Sai cewa qaulu, inda yake cewa takallam la ba'sa, kai magana babu laifi. Fa'ilu dha fa'ilu qala, fa'ilin qala din dan qala fi'il madin ne mansub. An fahimta? Ainul fa'il sai ce huwa Umar, Umar ne yake faɗin haka din. Zai ce wa Ibn Abi Shayba wa Yaqub bin Sufyan fi tarihi. Ibn Abi Shayba ya roto mana da Yaqub dan Sufyan a cikin tarihi nasa min dariqin bi isnadin sahih, da hanya mai kyau ingantacciya, an Anas bin Malik, da Anas Malik ali ke cewa hasarna Tustar, mun je mun tsara garin Tustar. Shi Tustar sunan gari ne. Fa da zalal Hurmuzanu ala hukmi Umar, shi wancan Hurmuzan sai sauko akan cewa ya yarda a je Umar din da yi da shi shikenan. Falamma qadima bihi alaihi ista'jama, falamma qadima bihi alaihi ista'jama, lokacin da aka gabato da shi zuwa ga Sayyidina Umar sai gwarance ya gidadance. Kun fahimta? Sai ista'jama gidadance, aka yi magana yaki. Fa qala lahu Umar, sai Umar ce takallam la ba'sa alaika, kaka ji damuwa, kai magana. Wa kana zalika ta'aminan min Umar, to hakan da Umar ya faɗa fa ya bashi aminci ne cewa daga yanzu ba abin da ya same shi a cikin mu. Ina fatan fahimta. Sai ce warwaynahu mutawwalan fi sunan Sa'id bin Mansur, marwato wannan hadisi da tsawon sa a cikin sunan Sa'id bin Mansur. Qala haddathana Hushaym qala akbarna Humayd wa fi nuskatin Isma'il bin Ja'far min tariq ibn Khuzaima an Ali bin Hujr anhu an Humayd an Anas qala, yake cewa ba'atha ma'i Abu Musa bil Hurmuzan ila Umar. Abu Musa al-Ash'ari wanda shine komanda a wancan yaƙin ya aiko ya aike da ni da ya aiko da Hurmuzan in zo da shi zuwa ga Sayyidina Umar.
Faja'ala Umar yukallimuhu fala yatakallam. Sai Umar ga mai magana, kai yi magana mana, ya ƙi magana. Fa qala, sai ce takallam, kai magana. Qala akalamu hayyin am kalamu mayyitin? To wace magana, ta mai rai ko ta mamaci? Kun fahimta? Yau in ta mai rai ce kaga zai magana mai dan neman afuwa afuwa, ko ba haka ba? In ta mushe ce kaga sai yayyanka maganar da yake so kenan. Qala, sai ta takallam la ba'as, kai magana babu laifi, baka da matsala. Kaga zai magana wace kenan? Ta hayyun kenan, ko ba haka ba? Fa zakar qissa, sai an ɓaci qissa gaba ɗayanta. Qala fa arada qatlahu, sai Umar ya nufin bari ya kashe wannan dan ya ji ɓarnar da yi da yawa. Fa qultu, sai nace la sabila ila zalika ya amiral mu'minin, baka da hanya kashe wannan mutumin din jiwa kenan Anas dan Malik. Kun fahimta ko? Qad qulta lahu takallam la ba'asa, kai kace mai magana bashi da matsala. Fa qala, sai ce man yashhadu laka, waye shaida ka? Fa shahida li az-Zubairu mithli zalika, sai na Zubairu sai ce eh, gaskiya ne ka faɗi haka. Fatarakahu, sai Umar ya ƙyale shi bai kashe shi ba. To kajin da ake cika alƙawari kenan jama'a. In kai ne yanda ya ɓata maka rai, ai sai da ajiyoyin shi a ƙasa kawai malam, a jikan shi a ƙasa ko? To amma sai haƙuri na zuciyar shi, tunda ya haka din ba zai saba Allah wajen abin nan din. Shine sai yake ta fa aslama, kashe sai musulunta. Wa farada lahu bil ada, kaji Umar kuma sai bashi albashin kuma zai dinga cin abinci a gari. Ina fatan fahimta. To ya za a idan Allah mutane ba su musulunta da irin wannan halaye na musulmi ba? To amma kai yanzu aka baka kuɗin mu, in wani arne sake baka rodi 20, 500 kuka yi da kai, da ƙyar za su mutu a hannunka. Ta zai musulunta? To amma kun ga halin da suka nuna musulmi mutanen duniya kenan aka ta musulunta. Kyakkyawan hali, gaskiya da amana. Malam sai qala ibn Munayyir, al-imam ibn Munayyir yake cewa yustafadu minhu, ana fa'idantuwa daga wannan hadisi, annal hakima idza nasiya hukumahu, hakimi alƙali idan ya manta da hukuncinsa, fa shahida inda husnani, aka samu mutum biyu sun shaida a wajensa, bihi na fada, to sai zartar da wannan hukunci. Ya yi hukunci sai ya manta ya yi hukunci cewa zan ba da kaza kaza, sai wasu kai shaida, to zai zartar da wannan hukunci nasa din. Wa annahu idza tawaqqafa fi qabuli shahadatil wahidi fa shahida Thani bi waqfihi in tafat riba wala yakunu qadhan fi shahadatil awwal. Da za a ce shi alƙalin ko Hakim musulmi ya yanke hukunci, sai wani ba da shaida, ba a samu ɗan uwan wani ya ƙara mai shaidar ba, to wannan rashin ansar shaidar da wannan alƙali ba zai zubar da mutuncin shaidar wancan mutum ba. Ba za ce kai inda ka kawo shaida a ƙarshe kuma mene aka zo kuma alƙali bai shaida ka, ai ka ga ba shi magana ka ba kenan. To a wannan bai kawo shi kashin sharhin ba, a can cikin Kitabul Magazi ne Imam Bukhari ya kawo, Ibn Hajar kawo kissa cewa shine an samu lokacin da manzon Allah ya ga wani abin da ya faru, sai manzon Allah ya tara dukiya mai yawa, sai ce Aliyu, eh, ɗauki dunan je ka wajen ƙabilar Jazima ɗin nan, ka je wajen su a lissafa adadin wanda Khalid ya kashe da wanda sojoji na suka kashe, duk a biya diyarsu. Sallallahu alaihi wasallama. Eh, akwai wani mutum irin manzon Allah yan uwa? Haka ya ɗauka ya ce in kai zaka ce to shikenan Allah lura, to Allah ya kiyaye, ai masa jaje, ko ka buga musu aka ce ga kanan zaka zo ka je, to Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, shikenan sai a gaba. Ina fatan fahimta. Amma yanzu an masu an kashe musulmai ne. Ina fatan fahimta, bisa mene? Bisa ijtihadi na kuskure da aka sai ce to a biya su diyya. Aka je aludi ya biya su diyya su ga sanan. Ka san ko diyyar mutum ɗaya ba kaɗan bace a lokacin. Diyya ce ta kuskure za a biya su. To ya za a dangi wancan da ba su musulunta ba? Kowa ma zai musulunta, haka ake musulunci. Sai wanda Allah rubuta wa tsiya tukuna a tare da shi. Yau na fata mun fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi da malai ya kawo mana insha Allah ta'ala. Ga ciki dai abin da ake so shine musulunci, shine idan qala saba, idan ka je da'awa to ku ringa lura da kalmomi da mutanen da suke kukewa da aza sun ga faɗa. Mu yanzu idan muka yawo a kudu, idan ka je wa'azi kana so ka a gane ka, kaka ce malam wane shek ne, me kaza me kaza, ba za su gane ba. In ka je zaka ce this man na big pastor. Ina fatan fahimta, na big pastor. Ina fatan fahimta.
To yanzu shine sai su gane, oh, to malam mai karantar da addini yanzu kenan. Ina fatan fahimta. In ka je kai ma sai ka ce evangelist ne kai ma. Ina fatan fahimta. Mu ko evangelist nan su ne wayannan ƴan ƙwaya ko? To su yaran suke, don haka mu a can sai su ce mana yanzu wata ta kira ni kwanaki, wata ana ce da Cinaza. Mala na ce na'am. Then they say me they you become Nabi pastor. Na ce yes, Chinaza. Malam, come carry me go now. Ina fatan fahimta. To kaga in baka fahimci yaran su ba sai ka ce me kaje iska. Ni za ta yi pastor? Ina fata mun ci abin nan. Ka gani? In ka wuce masallaci ka ce church, church suke cewa masallaci. To kaga in baka yi masterin din yadda mutane, culture din mutane ba, za a yi ta buga, za a yi ta shirme kenan a wajen. Ina fatan fahimta. In ka je za a kawo yarinya tsirara ta zo ta gaishe ka, a ce ga ta nan ta taya ka kwana. Dukkan ga sa ta aiki ta maka girki da komai da komai. Ina fatan fahimci abin nan. Sai ka ce kaga iskan mutane za su mayar ɗan iska. A'a, wai wallahi iya ka girmamawa ne kai nan wajen. Mu ce ɗauko eshe ce ga ta nan ta ɗebe maka kewa, ta kwana ta maka girki, duk abin da ka yi shi yana ganin kama girmama shi ne nan wajen. To kai ustazu mai imanin ka jiya za kenan. Kaga za ta jawo ayoyi kenan ko ba haka ba? To nan da nan shikenan sai ka ce a wannan babu komai, ai aikin ba yawa shikenan zan iya wannan. Kakka ce in ka fassara za su banci cewa kai mutum mugu ne kawai kenan. A ba komai, sai an kwana biyu ana katu suka nuna masa ai wannan ga yanda abin yake, kuma sai ka iya abin a hankali a hankali tukuna, dan ba ka tura su lokaci ɗaya cikin abu guda ɗaya ba. Ko wajen maguzawa ka je nan Hausawa ƴan uwanka wanda kuke da wannan abin sai kai a hankali. Da haka sai ka kula da yarukan da suke nufi. In ka je wa'azi sai ka ce ba wai za ka matsawa na cewa eh wai kai ba za ka ce ba za ka musulunta ba ka ce la ilaha illallah. Kawai yaran da mukan ce mu shine wai kai wannan me yasa ba ka fara sallah ba? To sallah ita ce ke wakiltar musulunci a wajen wannan galiban maguzawan. Ce insha Allah wata zan yi sallah. Abin da yake cewa shine insha Allah wata zai musulunta. Ina fatan fahimta. Terms ne wanda in ka je sai ka natsu sosai za ka ga fahimtar take-take da ake magana ake gabatar da irin maganganu din. Jama'a na fata an fahimci wannan abun. Kuma dole daga cikin aikin da ke kanmu, Allah dai ya taimake mu. Muna buƙatar kuɗi ne kawai, amma tsakanin da Allah akwai aiki, akwai kayan aiki ɗin, dukkan kunan kayan aiki ne, dukkan mu nan wallahi akwai aikin da duk aiki ya mana yawa suna nan, amma matsalar babu kuɗin ne, babu kuɗin da za a aikin. 'Yan siyasa ba su kawo ba, alhazan birni ba su kawo ba, wani ba zai kawo ba. Kuma da an ce Allah shiga wajen ce amin amin. Da an ce Allah shiga aljanna shi ne zai fara amin. Aka ce to eh to fa annabi ya ce wanda ya ciyar kaza da kaza, ranka na san kana da su 'yan biliyo ko da biliyan 1 ka ɗan kawo mana. To daga nan kun daina gaisawa. Daga nan kun daina gaisawa, kun ɓata kenan wallahi. Da ya ga wai ka dan yana ɗauka zai kashe. In bai sa ka a abin nan ba ma kenan blacklist ake cewa ko? Allah dai ya sa mu dace. To sabon babi gashi malam yana muna da minti 7 Jibrin za mu iya karanta wannan hadisin. Malam ce babul muwada'ati wal masalati ma'al mushrikina bil mali wa ghairihi wa ithmi man lam yafi bil ahad. Babu zai mana bayanin al muwada'a shine masalaha, shine yin sulhu, wal masala. Kaga da al muwada'a da al masalaha duk suna rifarin zuwa ga abu guda ɗaya ne. Shine me suke rifarin zuwa gare shi? Shine a yarjejeniyar zaman lafiya da kafarai cewa mu zauna lafiya, ba za ku yaƙe mu ba, za mu yaƙe ku ba. Sai ce bil mali, in ta kama hadda kuɗi ne a ba da da kuɗi ɗin, wa gairihi da wani kuɗi, kamar ya musamman exchanging na bursunan yaƙi. Kun gane? To ya halarsa ko bai halarsa ba? Shine mu zauna mu ce to za mu sulhuntu da ku, kamar yadda manzo Allah za ku tuna yaƙin Ahzab ya kira ƙabilun Banu Ghatafan ko cewa ku ku zo ko Fuzara ne, na manta da sunan ƙabilar da aka kira, ko koma kakku taya Qurayshawa yaƙi, za mu ba ku rabin dabinan Madina. Har sabai suka ce a jahiliya ba su ci ba, yanzu ma a musulunci Aka yi dai abin nan. Kaga wannan sulhu ne, yarjejeniya ce na wani diflomasiya haka. Da haka suna ganin za a iya bada ko da dukiya ne. Wasu ka ce sam, ba yadda za a yi, wannan kaskanci ne, sai dai a buga. Hawan malami ce to ai musulma yana tsoron shahada ne, ba dai iyakatan an buga a shahada ba. Ina fatan fahimta. To bambance matsalar shine, idan musulmi musulunci yana da ƙarfi, to ba daidai bane mu ba kafare kuɗi da sunan sulhu tsakaninmu da su. Amma lokacin da aka ritsa mu ba yadda muka iya, kamar yadda aka yi mana a Madina, to babu laifi in an yi sulhu da su, ko da ku koma ga wasu kuɗaɗe ne ku yi haka. Kuma wannan ya riga guda dukkan gwamnatoci na duniya da ake yin haka ɗin. Jama'a, na fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Sai malam ya ce wa qaulihi, da faɗin Allah madaukakin sarki, wa in janahu lis-salmi, idan suka karkata zuwa ga neman sulhu. As-salmi shine sulhu, ina fatan fahimta. As-silmi kuma shine al-musulunci. Janahu, malam sai ce, Bukhari kenan, ce ma'anar janahu ai dalabu as-salmi, idan kafirai suka nemi zaman lafiya, fajnah laha, kai ma manzo Allah ka karkata zuwa ga ai sulhu, zaman lafiya din. Dan suka zo suna neman sulhu, to ku yi sulhu. Idan ba su nawa shikenan. Amma abin da ake so musulmi ya ringa nuna izza ko da yaushe. Kullum ana so musulmi ya nuna mene? Izza ta musulunci. Gwamnatocin musulunci, ƙungiyoyin musulunci sun ga nuna izza ta musulunci, ba su ringa zubar da kansu a gaban arna ba tun ba a nema su zubar da kansu ɗin ba. Wannan ba daidai ba ne. Don haka Allah ce wa in janahu, idan su ne suka karkato suna neman ai sulhu ɗin, fajna halatu, ka yi sulhu ɗin da su. Haka yafi, don zaman lafiya yafi wannan tashin hankali da abin nan. Tsakanin da Allah, Ukraine da sun san wannan bala'i haka zai faru, ba gara sauke shugaban ƙasan ba? Bai fi zama lafiya ba? Shi ma ba gari fitar ga NATO ɗin ba? Ko bai fi mai ba? To yanzu gashi ya zauna a NATO, NATO ba ta mai komai ba. Ruguza ƙasa ake, rugu-rugu rugu-rugu, gutsu-gutsu ake da ita. Yana ne yana ta kuka, yana cewa an ci amanar shi, an yaudare shi. Ina fatan fahimta. Don haka duk sanda aka nemi maslaha, sulhu, ya zama abin nan babu yaƙinin cewa zai cutar da musulunci da kaza, kuma ba zai akwai izza kuma a ciki, dan na tana ku musulunci yana kula da izza, to shikenan sai a karkata zuwa ga wannan sulhu din, kamar da kafirai suka nema a zamanin manzon Allah a sulhu Hudaybiya, kuma aka yi wannan sulhu din, babu laifi haka din. Sai malai yake cewa qala haddathana Musaddad qala haddathana Bishr bin huwa ibn Faddal qala haddathana Yahya an Bushayr bin Yasar an Sal bin Abi Hathma qala intalaqa Abdullah bin Sahal wa Muhaysah bin Mas'ud ibn Zaid ila Khaybar wa hiya yawm idhin sulhun fatafarraqa فأتى محيصة إلى عبد الله بن سالم وهو يتشحط في دمه قتيلا فدفنه. ثم قدم المدينة فانطلق عبد الرحمن بن سهل ومحيصة وهويصة ابن مسعود إلى النبي صلى الله عليه وسلم فذهب عبد الرحمن يتكلم فقال كبر كبر وهو أحدث القوم فسكت فتكلم فقال تحلفون وتستحقون قاتلكم أو صاحبكم؟ قالوا وكيف نحلف ولم نشهد ولم نرى؟ قال فتبرئكم يهود ب50. فقالوا كيف تأخذ أيمان قوم كفار؟ فعقله النبي صلى الله عليه وسلم من عنده. Wannan shariran hadisin kun ji ga yanda yake dai, bari mu fassara shi ko za mu tashi kan shi mako mai zuwa ko. Malik ya ce haddathana Musaddad, Musaddad ya ba mu hadisi, Bishir ibn Fadl ya ba mu hadisi, Yahya ya ba mu hadisi daga Bushir dan Yasarin, daga Sahal Ibn Abi Hathma qala yake cewa in talaqa Abdullah bin Sahal, wani sahabi suna Abdullah dan Sahal ya juya ya tafi, wa Muhayyisa, da Muhayyisa Ibnu Mas'ud dan Mas'ud ibn Zaid, su bin ila Khaybara, sun tafi Khaybara. Wa hiya yawma idin sulhun, a lokacin an yi sulhun zaman lafiya da Khaybarawa cewa za a zauna lafiya. Fatafarraqa, sai da Muhayyisa da shi Abdullah dan Sahal suka rabu. Fa'ata Muhayyisatu ila Abdullahi bin Sahal, sai Muhayyisa yana tawa sai tadda dan wancan nashi Abdullah dan Sahal, wa huwa yatashahhadu fi damihi qatilan, yana tafa gabniya a cikin jininsa alhalin an kashe shi, yana ta shure-shure a cikin jini. Fadafanahu, shikenan sai binne shi a nan garin Khaibara. Sun muqaddimal Madina, sai ya dawo garin Madina. Fantalaka Abdurrahman ibn Sahal, Abraham dan Sahal dan uwan wancan Abdullahi kenan, sai ya tafi da shi da Muhayyisa wa Huwayisa ibn Mas'udin. Duk sunaye ne, Muhayyisa da Muhayyisa kan su uku kenan. Suka tafi ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa dhahaba Abdurrahman ya takallam. Abdurrahman dan uwan wanda aka ce sai ya tafi zai fara magana gaban manzon Allah. Fa qala, sai annabi ce kabbir kabbir, kai bawan Allah, ka daraja na gaba da kai mana. Shine kabbir, ka girmama na gaba da kai. Wa huwa ahadathul qaumi, shine mafi ƙarancin shekarun su a su uku din. Fasakata, sai shiru. Fatakallama, su bin suka yi magana. Fa qala, sai ce tahalifuna wa tastahiquna qatilakum. To ku rantse cewa waɗannan Yahudawan Khaibar su suka kashe dan uwanku, sai a ba ku haƙƙin dan uwanku din. Aw saibin, ko kuma ya ce haƙƙin dan uwanku. Qalu, suka ce wa kaifa na halifu wa lam nashhad wa lam nara. Suka ce ya za mu rantse bayan ba mu gani ba, sannan ba mu shaida sanda aka abin ya faru ba? Kun gane? Qala, sai annabi ya ce a fatubri'ukum yahudu bi 50. To su Yahuda za su kuɓutar da kansu ta hanyar siran tsuwa guda 50. Faƙalu, sai waɗanda mutane Muhaisa da Huwaisa da Abraman suka ce kaifa na akhudhu aymanan qaumin kuffar, ta ne za mu anshi rantsuwar mutane suke kafirai ne? Fa qala kun nabi sallallahu alaihi wasallam min indihi. Manzo Allah sai raba gaddama, ce to shikenan, sai biya diyyar wannan Abdullahi daga cikin dukiyarsa a nan wajen. Ina fatan fahimta. To za mu kwana na sai Allah ya kawo mako na gaba, sai mu tashi daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.